Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Iya Ruwa Fidda Kai. Tana lura da yanayinsa da ya canja sakamakon ganin mutane da suka fara yi wa wurin yawa, sai dai ita kan bata ga damar fita ba. Again, tana son amfani da wannan rana ta fara exposing nasa a public yadda zai rinka jinsa free a cikin jama'a, ba wai ya ce dole sai a isolation zai rinka sakewa ba. Da dai ya ga bata da niyyar bin abin da ke ransa, sai ya matso kusa da ita. Tana tsaye tana snapping chameleon, from nowhere ta ji an yi grabbing mata waist, sai kuma ta ji kamar an kwanto bayanta an kuma saukar da fuska ta wuyanta. Ga numfashin mutum na fita a hankali yana penetrating skin ɗinta har yana shiga cikin tsokar jikinta. Cikin rashin hayyaci ta tsaya cif, ta kasa motsawa bare ta ƙwaci kanta daga riƙon da ya kai wa waist ɗinta. Sassauta murya yayi cikin kunnenta ya ce da ita, "Can we get out of here, Mrs. Muhammad?" Tsit kamar an yi ruwa an ɗauke, ba ta iya ce mai komai ba don ya shammace ta fiye da yadda ta yi tsammani. Wannan abin da ya mata shi ya sagar mata da gangar jikinta gaba ɗaya, har ya sa ta so ba da mata, don ƙirs ya rage ta limshe idanunta, sai dai ta hana kanta yin abin da zuciyarta ke umartar ta da ta yi. Mintuna su biyu a haka sai ya kuma yi mata magana cikin sigar da ya ɗaga mata hankali. Ba a iya maganar ya tsaya ba, har da riƙon da ya mata sai da suka sauya. Abubuwan da yake mata yana saka ta cikin wani yanayi, don haka ta yanke shawarar haƙura da son kalle-kallen da take muradin yi. Ga hotunan da take son ɗauka duk bata ɗauka ba, har shi kansa tana son su ɗau hotuna tare, but ya hana. Bata da wani zaɓi illa na tabi maganar da ya mata don samun sauƙi. Cikin sauke murya a hankali ta ce, "Amma Zaid, ban gama kalle-kallen ba, ga hotunan da nake son yi wa chameleon ba duk ban yi ba. Ka bani ko mintuna 4 ne." Kamar bai saurari maganar ta ba, tana direwa ya kuma cewa, "Can we go out of here?" Ya faɗa yana mai ƙara kai mata tense grab. Ba ta da zaɓi, dole ta girgiza mai kai sannan ya rabu da ita. Kamar ta yi kuka haka ta yi da fuskarta. Dan ranta na so ba su suka bar museum ɗin ba, ai kuwa har suka shiga wani carriage da zai kai su wani wurin bata ce da shi ƙala ba dan ranta ya ɓaci. Shi ya san damuwarta, but yana son privacy a rayuwarsa. Hakan ne ma yasa ya yanke hukuncin nemar musu quiet and noise visitation place. Dalilin da ya sa ma suka shiga carriage ɗin kenan maimakon su shiga cab. Ko a jikinta ta tambaye shi inda suka dosa, sai da ta ga sun dakata a wani wuri da ke ɗauke da shuke-shuke tun daga bakin titin da ya yanka. Can cikin dajin babu wani abu face shuke-shuken nan da ya yi tsayi side biyu, dama da hagu. Daga ƙasa sun ba da hanyar takawa, daga tsakiya zuwa sama kuwa sai suka haɗe, ɗaya na overlapping ɗaya, suka rufe roof, creating a dim suitable atmosphere. Babu abin da wurin ke illa ƙamshin shuke-shuken nan. Don wani abun ma sai an shiga daga ciki, inda a nan ne fulawoyi kala daban-daban ke ba da ƙamshinsu, irin ƙamshin da ke kwantar da hankali. Wurin dai ba wurin jama'a ba ne don ba kasafai ake visiting wurin ba sai time to time. Hakan ne ya sa wurin ya zama special. Da suka sauko daga carriage ɗin sai ta kai dubanta ga wajen. Abin sai ya ba da ma'ana don yanayin wurin ba ƙaramin burge ta yi ba. But saboda fushin da take yi da shi sai bata nuna ba, shi kuma yana kallon duk moves ɗinta sai bai ce mata komai ba. Tana tsaye ta ƙi tafiya sai ya kawo hannunsa ya saka cikin nata haɗe da ɗan murzawa kaɗan. Hakan ya bata wani sensation mai rikitarwa, but she don't allow him to see it out. "Mu shiga ciki, I bet you will enjoy it more than the museum." Daga haka ya ja hannunta suka fara tafiya suna takawa, tana experiencing fluorescence da ke ciki a wurin. Mai kama da babban lambu. Radiation ɗin na shigarta sosai sai ta ji ranta na mata daɗi ba kaɗan ba. Wannan wurin ba ko ina ba ne illa nature reserve da ke cikin Black Forest, wanda ya kasance beautiful hilly forest ne mai ɗumbin tarihi hole rayuwa. Kana kallon shi ka san guri ne na gargajiya. Daɗi sosai ta ji a ranta sakamakon zagayawa da ya rinƙa yi da ita a wurin. Ba ta buƙatar haƙurinsa at that moment har sai sun bar wurin. Shi yasa ma bata bari ranta ya ɓaci ba. Ta yi enjoying kanta sosai, shi ma kuma ba laifi. Ya saki jikinsa da ita sun shaƙata. Duk wanda ya gansu tare zai rantse akan they are happy couples. Sun burge sosai don surprise ya rinƙa yi mata kamar ɗaukar hotunan bazata. Tun bata sani ba har ta gano sai ta shiga yin dariya.
At least ya faranta mata. Daga ƙarshe ma janyo ta yayi suka shiga yin selfie tare, hotuna kala-kala suka yi wanda ya dasa tarihi a rayuwarsu. Don hotunan sun dasa tambari daban-daban a zukatansu. Sai yamma likis suka kamo hanyar dawowa gida, inda a nan suka yi shopping wasu abubuwan da za su buƙata da waɗanda za su yi amfani da su a daren. A hanyar su ta dawowa ne suka yi take away na dinner meal ɗinsu. Daga nan suka dawo gida cikin nishaɗi kamar dai wasu masoyan asali. Sai wurin ƙarfe 8:40 suka iso gida. Already sun tsaya a Nature Reserve sun gabatar sallah azahar da la'asar, don haka da dawowarsu kowa ɗakinsa ya nufa ya yi freshening up, suka gabatar da sallar magariba da isha. Daga haka suka fito falon cikin shigar kayan bacci, nata coffee color mai kyalli, nasa red color mai laushi. Duk da takalman su, ita ta saka gyale ta yane kanta da shi, shi kuma ya fito da wayarsa yana latsawa kamar dai waya yake son yi da wani ko wata. Kusan a tare suka fito don jubilation ɗinsu suka yi. Yau ya saka su deciding cin abincin dinner tare a falon, shi ya sa ma suka bar abincin a falon. Saman center carpet da ke shimfiɗe a falon suka zauna yayin da ya ajiye wayarsa a gefensu. Shi ya buɗe well package pack ɗin. Ya yi unwrapping foil paper ɗin da ke lulluɓe da wasu abin ciye-ciye. A gabanta ya baje mata nata haɗe da miƙo mata spoons da ke nannaɗe a cikin toiletry, yana mai ce da ita, "Bismillah." Ɗan murmushi ta yi sannan ta amshi spoons ɗin ta buɗe. Bata wani tsaya jiransa ba, ta yi bismillah ta fara cin abincin. Shi ma sai ya fara ci, sun yi maintaining good table manner, babu magana har sai da suka kammala. Sannan ta yi clearing wurin, shi kuma yana zaune ya ɗau remote ya yi booting plasma da ke falon. Kafin ta dawo daga disposing that ɗin, already ya hakimce saman kujera yana kallon wani program na shirin doctors suna surgery. An kai tsakiyar shirin dan bai kunna da wuri ba. Har za ta wuce ta ma buɗe baki da niyyar ce mai sai da safe, sai ta ga abin da yake kallo abu nasu maganin akwabe sosai, ta dawo da baya ta zauna kan ɗaya kujerar da ke fuskantar nasa. Dama a tsakiya plasma ɗin yake, sai kujerun a gefe da gefe. Ko da ya ga ta dawo ta zauna sai ya kalle ta ya ce, "Ba za ki bacci ba ne? Baki gaji ba?" Kallonsa ta yi kamar ba tare suka yi yawon ba, after all shi ke buƙatar hutun ba ita ba, don shi ne mara lafiya, kuma gobe suna da zuwa asibiti wurin doctor saboda zai fara check-ups ɗinsa. Da murmushi shimfiɗe kan fuskarta ta ce, "Not at all. In fact kai ya kamata a ce ka huta, don gobe za mu fara zuwa check-up." A nan ya haɗa ido da ita don she speak to him so nicely. Ga tausayawa a muryarta yayin da take magana. Kallonta ya yi sai ya gyaɗa kai ya ci gaba da kallon kamar yadda ita ma ta mayar da hankalinta kan plasma ɗin suka ci gaba da kallon su. Ba su bar falon ba sai da suka ga abin da ya ture wa buzu naɗi, don a idonsu aka yi suturing komai aka gyara patient ɗin kafin a tafi short break wanda ya yi daidai da ƙarfe 11 da mintuna 55. Kashe TV ya yi ya juyo gare ta ya ce da ita sai da safe, ita ma ta ce mai sai da safen. Kowa ya yi ɗakinsa don barci ne cunkushe a idanunsu. Kawai son ganin ƙarshen tiyata ɗin suke son yi, shi yasa ba su kwanta ba. Da baya ta kwanta akan gadon tana mai lumshe idonta, sai hamma take ta yi akai-akai, tana son tambayarsa hotunan da suka yi ɗazu, barci ya hana ta, sai kawai ta bari akan washi gari za ta tambaye sa kafin su tafi asibitin. Babu jimawa bacci ya yi gaba da ita. Ai kuwa yadda ta kwanta baccin hankalinta kwance take baccin, ko ƙofar ɗakin bata kulle ba, iya turawa ta yi ta bar shi a haka. A nasa ɓangaren ma kusan hakan ne. Bayan ya shiga ya kwanta sai ya janyo wayarsa da nufin saka alarm don so yake ya riga ta tashi, don tun da aka yi hospitalizing nasa bai dawo daidai ba. Ko ba sallar dare ba kasafai yake tashi yin ta ba, hakan kuwa ya samo asali ne sakamakon effect na maganin yamma da yake sha a kullum. Again ear device ɗin da ke saƙale a kunnensa ya taimaka wurin saka shi yin bacci har fiye da misali, don sosai device ɗin ke taimaka mai wurin rage jin sauti, sai yake samun bacci sosai wanda hakan ke shagalar da shi. Yana danna hasken wayar, dama ba a security pin take ba, fuskarsa ne ya fito a hoton da suka yi na ƙarshe a Nature Reserve, wanda hoton ya kasance kamar selfie ne wanda ya ɗauke su suna murmushi. Sai ya shagala yana kallon hoton kawai sai kira ya shigo mai wayar. Kan idonsa ya yi ya sauke kan sunan mai kiran sai ya ga amminsa ce. Ɗauka ya yi yana mamakin ko lafiya cikin daren nan take kiransa. Kafin ya ce wani abin har ta riga sa ta hanyar ce mai, "My boy, ina ɗiyata take ne? Wai tun ɗazu nake ta kiran layinta but ba ta ɗauka, kai kuma taka wayar bai shiga ba sai yanzu da nai sa'a. Ina fatan dai ba ta fara bacci ba." Haka ya ji tambayar daga sama sai ya yi shiru yana tunanin me zai ce mata. Dan kan ba shi da masaniyar ba ɗaki ɗaya suke rayuwa shi da Bilkisu. Halama ta riga da ta fara baccin tun ɗazu, yanzu me zai ce da ita?
In ta nemi sanin ba'asin rashin haɗa ɗaki ɗaya da ba su yi ba a matsayinsu na ma'aurata, me zai ce da ita don ta fahimce shi? Juyo muryarta yayi tana kiransa, "Z, kana ji na kuwa?" Firgigit ya dawo daga tunanin da ya tafi cikin sarƙewar murya da ruɗu cikin zance ya ce, "Na'am, na'am, Ammi, ina jin ki." Da mamaki ta ce, "Z, lafiyarka kuwa?" Da sauri ya tari numfashinta ta hanyar amsa mata da, "Eh Ammi, lafiya ta ƙalau." Sai kuma ta yi wani hangen a matsayinta na babba. Sakin murmushin manya wanda ya fito fili har yana iya jiyo ta, sai ta ce, "Oh, come on my boy, is normal. Ba damuwa, gobe ka haɗa ni da Bilkisu. Okay, good night my boy." Za ta sauka a kan layi sai saurin hana ta don ya gano abin da take nufi, wanda san baya jin Ammi ta ma san matakin aurensu da ba za ta yi wannan doguwar tunanin ba. "Ammi, tsaya, bara na tashe ta don ta fara bacci." A karo na biyu da ya ma'amminsa ƙarya, na fari akan Bilkisun ne dai ranar da ta kira shi a asibiti tana tambayar ko ya sha maganinsa ya ce a'a, ta tambayi dalili don ta san alhakin Bilkisu ne ba shi night medication ɗinta, but sai ya ƙarya ta hanyar cewa ita ma ai rashin lafiyarta ne yake son tashi saboda sanyin da ake yi a garin. Gashi yau a karo na biyu ya kuma yi mata ƙarya. All because of Bilkisu. "My boy, ku kwanta abinku. Gobe za mu yi magana." Sai ya ce, "No Ammi, let me wake her dan gobe za mu tafi check up, bana jin za mu samu time mu yi waya." Sai ta ji daɗi, wato har closeness nasu ya yi nisa haka. Halama ba fitan kaɗai suke yi zuwa asibiti ba, maybe har zaga gari suke yi tare. Sai kuma ta ji wani irin excitement ya shige ta, ko dai yaran nan sun kai wani mataki ne a rayuwar aurensu. Sai ta shiga juyi a ɗakin nata. Dan dakta baya kusa, yana ƙasa suna zantawa da Prof, ita kaɗai ce a ɗakin. Yin wannan tunanin ya saka ta jin kamar ta janyo su su dawo nan kusa da ita. Ta rungume Bilkisu ta gode mata for introducing her Z to the real world. Ko kafin ta sani har ya datse kiran ya tashi ya nufi ɗakinta babu tantama ya turo ƙofar, bai sauke idanunsa akan komai ba sai akan kyakkyawar surar jikinta da ke ɗaukar hankali. Dan ba ta da girman jiki haka, ba ta ƙanƙanci sosai don ta ƙara weight akan tiny structure ɗinta da da. Kasancewar rigan mai santsi ne sai ya ɗan yaye sama kaɗan exposing her navel, but iya nan kaɗai ya fito waje sai gyalen da ke yashe gefenta a saman gadon. Sai sharar bacci take yi tana fidda numfashi yadda ya kamata. Zuba mata idanu yayi yana kallon fuskarta. So smooth, babu tabo sai dai wanda ba za a rasa ba. Eyelashes ɗin zara-zara kamar lema. Suman kanta dama a ɗaure yake da roba band, ta naɗe shi ta yadda ba zai takura ta ba, dama ba wani cikan cunkus ba ne da suman. Dan yana da tsayi daidai misali, bai fi ƙarfin jikinta ba, dan a ƙiyasin masana an gano yawa yawan masu ƙananan jiki ko sirara sun fi albarkatun suma. To a wurin Bilkisu ma haka ne, dan suman masha Allah cika ne kawai bai da shi, amma tsayi na nunawa kuwa akwai, alhamdulillah. Nan yana tsaye yana wannan tunani sai ya ga ta juya ta ci gaba da baccinta. Hakan ne ya ankarar da shi, ya yi saurin ƙarasawa gare ta ya kai hannunsa cikin son nuna darajawa gare ta a matsayinta na ɗiya mace ya ɗan yi tapping nata a hankali. Ba ta da nauyin bacci sai ta buɗe idanunta ta sauke kan nasa idanun. Mayar da idanunta ta yi ta lumshe sai ta kuma buɗe su. Tar sai cikin nasa ta gwalalo idan za ta maimaita abin da ta yi da safe, sai dai bai bar ta ba ya ce, "Calm down Ammi wanna talk to you." Sai ta fara neman gyalanta at the same time tana rufe jikinta da blanket da ke kan gadon. Abin dariya sai ya shiga taya ta rufe jikinta da blanket ɗin har yana ma finta saurin lulluɓe jikin. Hakan ya bata mamaki and she began to wonder, is he this gentle dama? Wow, he is a nice guy. Ta yi exclaiming a ranta sannan ta ce mai, "Thank the little smack." Ya amsa mata sannan ya yi dialing number Ami. Babu jimawa ta ɗaga sai ya saka wayar a handsfree ta yadda za su jiyo ta sosai. Tana ɗagawa ta shiga yi masu ba'a. "Said, wani irin ɗaukar alhaki ne wannan? Na ce maka ka bar ‘yan nan ta huta da wani za ta ji da gajiyar maka aiki ko gajiyar aikin da kake saka ta?" Sai suka haɗa ido suna kallon juna. Cikin su babu ƙaramin yaro, kowa ya mallaki hankalinsa. Sun gano manufar Ammi sai suka juya at the same time suka girgiza kai kamar haɗin kai. Dariyar Ammin suka jiyo sai suka gyara zama suka shiga gaishe ta. Ta amsa masu tana tambayar lafiyarsu. ‘Yar hira suka taɓa da ita, a ƙarshe ta nemi Bilkisu da ta bar inda Zaid yake don tana son yin magana sirri da ita saboda ta kalli Zaid ɗin ya mata alamar zai fita da ido don ya bata privacy na yin magana da Ammi. Bayan fitarsa ne hirarsu da Ammi ya canja layi don ita duk ganinta ai Bilkisu ta zama babban mace. Don haka ta shiga yi mata manya-manyan maganganu irin na cikakkun mata a wun mazajensu, ciki har da yadda ta canza shigarta, yanayin zamanta in suna tare, irin kallo da murmushin da za ta dinga aika mai in suna tare.
Irin takun da za ta dinƙa yi in ta gan sa. Ƙarshe ma mai kankat ta mata, wanda a nan Bilkisu ta fara tarin ƙarya wai ta shaƙe. Sai hankalin Ammin ya tashi, ta shiga tambayar ta ko lafiya, ta mata ƙarya za ta sha ruwa ta shaƙe ne. Kashe wayar ta yi, ta zauna shiru tana tunanin maganganun Ammi, wai ita kallon happy couples take musu ne da har take tunanin sun zama ɗaya? Dafe goshinta ta yi da hannunta biyu tana jujjuya kai don ba ta mafarkin akwai ranar duniya da zai zo da za su haɗa shimfiɗa da zai, sai dai in a wata duniyar amma ba a nan ba, don ba son juna suke ba, kawai umarnin iyaye suke bi. Tana zaune a haka ta ga kiran Ammi ya shigo, sai ta yi salati, ita ma san ba ta son jin wannan wa'azin da huɗuba ta Ammi. Ba su karanta da komai sai sha'awar samun life partner da za ta iya yi. Dan dai kam in har Z ne, ta san ta rasa wannan mafarkin na son experiencing irin epics da suka shuɗe a tarihin gidansu da ahalinsu baki ɗaya. Barin wayar ta yi har ya ƙaraci ƙararsa ya mutu. Daga wannan bata kuma kira ba, hakan ya ma Bilkisu daɗi. Sai ta kwanta tana sauke ajiyar zuciya ganin Zaid bai dawo karɓar wayarsa ba. Sai ta yi swiping sama ta ga bai da security lock, don haka ta yi tunanin shiga gallery ɗinsa, sai dai ta ga already a gallery yake, don haka ta shiga kallon hotuna tana zooming, wasu ta yi dariya, wasu ta yi murmushi. Sai ta shiga tunanin to ko dai yana da wani abu ne game da ita, dan in ba haka ba ta san ba zai shiga kallon hotunan da suka yi tare ba. Wani irin juyi ta yi wanda ya yi daidai da sallamarsa a bakin ƙofar ɗakin, ta kai idanta ƙofar ta ce da shi, "Wa alaikum salam, shigo." Turo ƙofar ya yi kansa a ƙasa, sai ya tsaya mata a kai yana mai tambayar ta, "Kun gama wayar?" Ta amsa mai da cewa, "Eh, mun gama, gashi." Ta miƙo mai wayar, ya kai hannu zai karɓa kenan hannunsu ya haɗe da na juna, sai wani shocking ya shige su at the same time. Suka ɗago suka zuba ma juna ido, sun ɗau lokaci a haka suna kallon juna kafin daga baya ya yi namijin ƙoƙari ya janye nasa idanun ya shiga yin wasu moves na rashin gaskiya, yana sosa girarsa da yatsa ɗaya yana son basarwa. Ganin haka ya sa ita ma ta shiga basarwa, ta yi kamar bata ji bakon yanayin da ya shige ta ba a lokacin da hannayensu ya sarƙe tare da na juna. "Sai da safe, come sleep," ya faɗa kamar yadda nurses ko doctors ke ce ma patient ɗinsu in za su kwanta baccin dare. Abin sai ya saka ta murmusawa kaɗan, sannan ta ce, "Good night." Daga haka ya juya ya fita, yana zuwa daidai bakin ƙofar ta ya dakata, ya yi switching mata light na ɗakin haɗe da kuma yi mata "Sai da safe." Ta amsa da "Mhm." Jan ƙofar ya yi sannan ya nufi nasa ɗakin ya kwanta wai dan ya yi bacci, amma kuma sai me, bacci ya ce bai san haka ba, gizo idonsa yake faman yi mai akan shigar da ya riske ta ɗazu. Juyi ya yi sai ya tuno da sarƙewar hannunsu ɗazu da irin spark ɗin da ya shige su ɗazu ne ya rinƙa dawo mai, sai ya tsinci kansa da son ƙara ganin fuskarta a halin da ya ganta ɗazu, sai dai wani hanzari ba gudu ba. Not all we want we get. Don haka ya saka wa zuciyarsa haƙuri da dangana, don ya san ba zai ma iya komawa cikin ɗakin ba at this very moment. Rufe idanunsa ya yi don dole ya yi forcing kansa baccin dole, ba wai don ya yi niyyar yi. Dan da fari ya matsu ya yi baccin, but after what happened earlier sai ya ji baccin ya ƙaurace wa idanunsa. A haka a lalace ya yi spending daren, sai kusan ƙarfe 3 saura na dare ya sami ikon rintsawa. Amma ciwon kai mai tsanani ya gama kama shi, don haka baccin wahala ya yi a daren. A can ɗakin Baby Doctor ma kusan haka labarin ya kasance, don har nata tunanin ya ɗara nasa da kusan ɗigo 95. Sosai ta rasa sakat sai tunanin abin da ya faru a safiyar ranar zuwa ɗazu da ya bar ɗakin take ta faman yi. Ta juya nan ta juya can har dai ɓarawo ya sace ta ba tare da ta sani ba. Karfe 8:45 na safe cikin sauri-sauri ta fito don sun makara, don ya kamata a ce suna asibitin but now. But sakamakon rashin baccin da ba su yi ba da wuri a daren jiya shi yasa suka makara gurin tashi. Zuwa ta yi ƙofar ɗakinsa, bata tsaya jiran izininsa ba ta shige tana mai kiran sunansa, "Z, ina kake? Mun yi late fa, zo mu tafi kar mu kai yamma." Maganar take cikin nuna halin fara ƙosawa don lattin ba kaɗan ba ne. Yayin da ta shigo mai ɗaki kai tsaye babu excuse bare ta nutsu ta san yana tsaye tuntuni yana kallonta. Gyaran murya yayi wanda ya saka ta ankara da shi, sai kuma ta juya mai baya cikin jin kunyar sadan he is almost half naked, daga boxers sai singlet da ke jikinsa. Wandon da yake sakawa ma bai riga da ya ƙara saka shi ba, ga blazers da zai saka haɗe da accessories ɗinsa nan kan gado. Shi kansa mamakinta ne ya kusa shagalar da shi, don ya rasa taya ma za a ce ga mutum a gabanka amma ka ce baka gan shi ba, how comes? Ganin juyawar da ta yi ne ya saka shi girgiza kai kafin ya ce da ita, It's okay, I understand. We are now even na ganki almost naked yesterday and now ke ma kin ganni almost naked. It's okay, just sit and wait for me. Kamar ya mare ta haka ta ji saukar maganarsa, har cikin zuciyarta ta ji ba daɗi don ita ba niyyarta ba kenan, tsakani da Allah ta shigo kiransa ba wai don wannan dalilin ba. Cikin barin baki ta shiga yi masa bayani, "Z, ka yarda da ni, wallahi ba haka ba ne, shigowa na yi don in kira ka mu tafi asibiti saboda time ya tafi, kuma ban son mu kai dare ba mu dawo gida ba, shi yasa na shigo maka kai tsaye. Believe me, ba intentionally na yi ba." Kamar za ta yi kuka haka ta ƙarasa magana, sai kuma ga rashin kyautatawarsa dan he was little bit hard and his word were not respectful. Hakan ya sa ya ce da ita cikin tausasa murya, "It's okay, na fahimta and I'm sorry, just wait for me." Kamar jiransa take ya kai ƙarshen ayar magana sai ta yi hanzarin barin ɗaki. Shi ne da abin jin kunya amma ita ce da jin kunyarsa saboda yadda ta gan shi babu kaya cikakke a jikinsa. Zama ta yi a falo tana jiran fitowarsa, sai kallon kanta take. Shigar ta dai ba shigar tsaraici ta yi ba don doguwar riga ce mai igiyar ɗaurawa, simple gown ash silver color, sai gyalen da ta naɗa kanta da shi wanda ya kasance milk color. Haka jakar da ta sakala 'yar ƙarama ita ma milk color ce, takalminta kuma mai tsini ne kalar gyalen. Tana zaune tana jiransa sai yanayin da ta riske shi ya shiga dawo mata, sai yawo a idanta abin yake yi. Gyara zama ta yi tana mai sauke nan nauyar ajiyar zuciya, ta lumshe idanta tana ci gaba da tuno halin da ya ganta jiya an yau kuma reverse is the case. Ita ce ta gan shi almost naked. Fitowa yayi yana mai gyara botirin blazer da ya saka, botir ɗaya ya saka ya bar ɗaya, sai ya ce da ita, "Tashi mu tafi." Buɗe idanunta ta yi ta sauke a kan shi, sai ta kasa ɗaukewa don wani irin special kyau ya mata da safen sak ya fito a ainihin Dr. Z Mahir ɗinsa da ta sani a da can. Tafa hannunsa ya yi yana faɗin, "Excuse me, Mrs. Muhammad, na ce ki tashi mu tafi." Cikin jin kunya ta tashi tana son riga shi fita, sai dai bai bari ba. Dan dawo da ita baya yayi by means of holding her hand yana faɗin, "Karki damu, in dai akan ɗazu ne, feel free, feel comfortable, ba komai." Ya ɗan ja fasali kafin ya ci gaba, "After all you are my wife, so ba komai ba ne dan kin ganni a halin da kika gani ɗazu." Duk ta ji wuta ta ɗauke mata, shin kunnuwarta daidai suke jiyo mata maganar ko dai ƙarya ne kawai? Gizo magana take mata, his wife, strange a zuciyarta ta yi magana, sai ta yi saurin ɗago kai daidai shi ma ya ɗago don ganin me ya hana ta yin magana. Cak suka haɗa ido, kallon juna suka shiga yi ido cikin ido, suka ƙi cire idon tsawon lokaci, sai da ya yi ƙarfin halin juyo idonsa sannan ita ma ta samu damar juyar da nata idon har dai ya samu damar yi mata magana. "Mu tafi," ta amsa mai da kai. Daga haka suka ɗau niyyar fita. Har za su fita wannan receptionist ɗin ta tare su da fara'arta tana cewa, "Good morning, Mr. and Mrs. Mahir. You look perfect. I could not keep my compliment to myself." Nan ta tsaya ta nemi su surutun banza da wofi, nan kuwa sai da walwalar fuskar Bilkisu ya daɗe da ƙauracewa fuskarta don matar ta wani zaƙe a dole sai ta yi impressing nasu kowa ya saka ta. Haɗe giran sama da ta ƙasa ta yi ta kai hannunta kan na Z haɗe da ce mai, "Mu tafi." Sai ta juyo ga receptionist ɗin cikin isa da gadara ta ce, "We don't need your compliment. We know that already. So keep it to yourself." Daga haka ta ja hannunsa da matuƙar haushi suka fita. Suna fita ta ware kamar ba ita ta yi display little madness ba ɗazu-ɗazu a cikin hotel ɗin. Shi ma dai kam yana da ƙudurin tambayar ta dalilin dasawa mutane magana san ranta ba tare da sun mata komai ba. Ko breakfast ba su tsaya sun yi ba, suka ɗauki hanyar zuwa asibiti. Ya so su tsaya a eatery na jiya su ci abinci, but ta dage akan sai dai in suna dawowa su yi brunchin nan ɗin. Tafiyar kusan awa suka yi kafin ya sada su da asibitin. Daga bakin asibitin ta hango wata na kallon su, sai ta kalli Z ɗin ta ga shi ma mai kaf ma yake yi. Sai ta saki ranta ta tsaya jiransa har ya gama sannan suka shiga ciki. Without much waste of time suka doshi ofishin dakta wanda shi ke da alhakin kula da Z in zai rinka zuwa check up. Bayan gaishe-gaishe da tambayar lafiyarsu suka ɗunguma zuwa ɗakin da za a duba. Sa'annan kawai ɗakin ta ja ta tsaya a bakin ƙofar don ba za ta iya tsaya wa kallonsa ba a yayin da ake gwada accuracy na brain nasa. Murmushi ya mata don ya gane gudun ganin check up ɗin take, ita ma sai ta maida murmushin ta zauna, su kuma suka shiga. To mai sauraro, bar mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Iya Ruwa Fidda Kai.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimin Ilmantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.